Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce. Kashi na 19. Tafiya suke ta yi. Sun ɗan yi nisa sai ganin motar Allema suka yi a gabansu. Ba su tsaya wata wata ba suka tafi motar. Sai ba za ta buɗe ƙofar baya ta shiga, Usi ta bige hannunta ta ce, "Don Allah ki shiga gaba, kar ya canza ra'ayinsa." Mima ta haradaisa ta ce, "Dama ce muku akai zan shiga gaba?" Sibi ta shiga gaba, duk suka koma baya. A tare suka gaida shi, kai kawai ya ɗaga musu, ya ja motar shi ya tafi. Ko da suka iso gari ya kalli Usi ta miro, kamar zai yi magana sai ya fasa. Tsaf Sibi ta gano shi. So yake ce da su Usi ina zai sauke su, amma ya kasa. Sibi ta ce, "Dan Allah ta gurin asibitin Dr. Dara za ka yi? Ni zan sauka." Shiru ya kaman bai ji ta ba. Ganin bai da niyyar tsayawa ya sa ta ce, "Kana iya ajiye ma'anan." Kamar jira yake ki ya ja birki, ya yi fakin. Usi da Mimi suka yi masa godiya da ko ufan bai ce ba, suka buɗe suka fita. Sibi za ta buɗe ƙofar ta fita kenan ya sa lock. Sai Mimi na rufewa ya ja motar shi ya gaba. Sai Mimi suka bi motar da ido baki a hangame. A tsorace ta dan kalle shi, ko bi ta kanta bai yi ba ya hau kan titi kan shi tsaye. Maimakon su ɗau hanyar asibiti, sai gani tai sun ɗauki hanyar Salsis Cuisine. Ba tare da ta ce komai ba har suka iso yayi fakin. Fita yayi ya shiga. Nan ta samu damar amsa wayar Usi da tun ɗazu suke ta faman kiranta. "Hello Sibi, ina zai kai ki?" Ta yi dariya ta ce, "Asibiti." "Haba, har hankalin mu ya kwanta." Tana ganin ya fito ta yi saurin katse wayar. Hannunsa ɗauke da ledoji huɗu, ya ajiye mata uku, ɗayan kuma ya ajiye a sit ɗin baya ya ja mota suka yi asibiti. Ko da suka isa asibitin har ta buɗe murfin motar za ta fita, zuciyarta ta bata shawara. Ko ba zai amsa ba ki masa godiyar ɗawainiyar da yake yi da ku. Abinci lunch da dinner baya fashin kawo muku. Kakaki makaranta da dawo da ke duk da ba kullum ba. Ta jiyo ta gyara zama yadda tana fuskantarsa ta ce, "Hamma Rafiq, yau dakta yake son sallamar mu. Mun gode ƙwarai da ɗawainiyar da kake yi da mu. Allah ya biya ka. Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan magabata. Allah ya albarkanci rayuwarka. Allah kuma ya saka maka da dukkan zaluncin da aka taɓa maka wanda ba za ka iya yafe su ba." Tana kaiwa nan ta fice daga motar. Bata tsaya sauraron abin da zai ce ba. Yayin da kuka san hoto, haka Rafiq ke zaune a gurin. Ko ya tsarci ya kasa ɗagowa, bai san lokacin da ya furta amin ba. Haka kurin ya ji daɗin addu'o'inta, shi bai san me yasa ba, amma yana jin ta a jikin shi. Kawai ya ji ya bata wani babban matsayi a cikin ran shi, jinta yake yi kamar fi'a. Da ƙyar ya kunna motar saboda yadda jikinsa ya mace ga baki ɗaya, ji yake yi ya kasa tafiya. Guntun tsaki ya saki ya duba aljihun motar shi ya ciro fefa da biro. Ya yi rubutu sannan ya fito daga cikin mota ya isa cikin asibitin. Daidai ɗakin ya cokara a jikin ƙofar, yadda da an buɗe za a gani, ya yi tafiyarsa. Sibi na idar da sallah ta ɗauki abincinta. Sai ne na sun gama da abincin da Nasiba ta shigo musu da shi. Nan zaman jiran sallama kawai suke yi. Nasiba ta ce, "Barin je in ga dakta. Ila ma ya manta ya ce yau zai sallame mu." Nena ta ce, "Eh dan Allah. A gagara nake in ji ina juyi akan gadon ƙarfe na." Gabaki ɗayansu suka yi dariya. Tana murɗa ƙofa wata ƙaramar takarda ta faɗo. Ta duka ta ɗauka. Tana buɗewa ta bi rubutun da ido. Murmushi ta a hankali ta ce, "Arlema." A natsa ta fito daga ɗakin ta fara karanta abin da ya ce. "Amin to your du'as. Idan an sallame ku, ga namba ta nan ki min text. Don't call, just text." Siba ta yi murmushi ta sake karantawa. Ta ce, "Arlema kenan. Allah ka bani ikon taimakawa beautiful soul ɗin nan." Ta sa kai ta wuce ofis ɗin dakta. A hanya suka haɗu da dakta da nurse, sai suka juyo suka koma ɗakin. Nurse ta gwada BP da temperature ɗin Nene, komai daidai. Likita ya ce, "Mama, kin ji sauƙi sosai. Zan sallame ku, amma don Allah ki rage cin jan nama." Nena ta bi shi da kallon kai gaja. Ta ce, "Yaro, wani nama ne ja?" Ya ce, "Naman sa ko na awaki." Nena ta tuntsire da dariya ta ce, "Su balangu da tsiran da nake ci kake son hana ni ci ko?" Ya ce, "Mama, saboda lafiyar ki ne, ba wai ina son hana ki bane." Ta ce, "To dai bari ka ji. Ubana mamman shanunsa 31, duk bayan wata ake kashe mana ɗaya, ba sai dawa ake yi ba, ci muke yi. Kuma ban taɓa jin an ce naman shanu yana sa ciwo ba ko wani abin, Allah ya sawaƙe. To ni dai amine nan mamman, da bakin ciki ya kashe ni gara daɗi ya kashe ni, ehe." Nasiba ta yi saurin cewa, "I'm so sorry, she's always like this. Insha Allahu za mu kiyaye mu ga ta rage." Likita ya ce, "Don't worry, I have someone exactly like her at home." Nena ta cika ta fam ta ce, "Oho dai, sai ka sallame mu yau ɗin nan. Ke kuma ni zaki canza wa baki ko? To in ma zagi na kuka yi da ubanki Muhammadu kuke." Dakta ya fashe da dariya ce, "Yi haƙuri mama, ga takardar sallamaki. Ya dai fi maka, don yau ko baka sallame ni ba a gida zan kwana." Nasiba ta girgiza kai cike da takaici. Haje kuwa sai dariya take yi. Dakta na fita Nena ta ce, "Kin ga latso min zai da bawan Allah a waya." Ba gaddama Sibi ta yadda Nena ta ce, Yana ganin kiranta ya yanke ya sake kira. Zaid ya murna ƙwarai da jin sallama su ne, kuma ya bata shawarar bin yadda likita ya ce. Jin shi kawai Nena take yi, dan ba ta da maki kamar mai son raba ta da nama. Nan dai ta hauyi masa godiya da addu'o'i. Ya tsaida ta ta hanyar cewa, "Haba ne, kun wuce nan, babu godiya tsakaninmu." Suka yi sallama. Bayan Sibi ta karɓi wayar ne ya ce mata zai turo a mai da su gida. Ta ce, "Ai Hamma Rafik ya ce in gaya masa idan an sallame mu." Da mamaki Zaid ya ce, "Rafik dai?" Ta ce, "Eh, shi. Shi da kanshi ya ce haka?" Ta ce, "Eh." "Rafik yana zuwa ne?" Ta ce, "Duk da ba shigowa yake yi ba, amma yana kawo mana abincin rana da na dare. Sometimes yana ajiye ni a makaranta." Allahu akbar. Zo ku ga jin daɗi gurin Zaid. Ashe Rafik na da sauran mutunci da tausayi a tattare da shi? Bai taɓa ganin Rafik ya damu da lamuran wasu kamar yanzu ba. Lalle akwai improvement. Ya ce da Sibi, "To sai kun koma gida ma yi waya." Suka yi sallama. Da zaton Nasiba da Nena Zaid ne sa Rafik ɗawainiya da su. Duk abin da yake yi saboda Zaid ne. Nan suka gane cewa ashe Rafik ne sa kanshi ba kowa ba. Nan Nasiba ta ƙara samun wani ƙwarin gwiwa aiwatar da ƙudurinta. Siba ta kwafi namba da Rafik ya bata, ta yi masa text kamar yadda ya ce mata. "Assalamu alaikum. Hamma Rafik, an yi discharging ɗinmu. Mun shirya, we are good to go." Yana wanka ya ji wayarsa alamun shigowar saƙo. Bayan ya yi sallah ne ya ɗaga waya ya ga message daga new number. Ya buɗe ya karanta. Ɗan guntun tsaki ya ja. Ikon Allah, sai ka ce ba shi ya ce ta masa ba. Ki kawai ya ɗauka ya fita daga gidan ya nufi asibiti. Yana isa ya mata text, "Ku fito." Sibi na jin shigowar text ta duba ta ga shi ne. Ba su wani ɗau lokaci ba suka fito haraba asibitin da kayansu. Inda ya aje motar shi suka yi. Tana zuwa ta iske boot a buɗe. Bai fito ba. Haka Sibi ta shiga sa kayan a bayan boot har ta gama. Sannan ta buɗe gaba ta shiga ta zauna. Sai Nena kuma suka shiga baya. Sai da suka bar asibitin gabaki ɗaya da ƙyar ya iya buɗe baki ya ce, "Ya jikin?" Nena ta murmusa a ranta ta ce, "Uban ƙasaita." A fili kuma ta ce, "Alhamdulillah, na watsake." Kamar ba zai ce komai ba ya ce, "Sannu fa." Ta ce, "Yauwa." A hankali ta ce, "Kamar dangin maguzawa, wai sannu." Hajji da Nasiba kaɗai ne suka ji ta. Murmushi kawai suka yi. Dan daga nan ba wanda ya sake yin magana har sai da suka iso gida. Ya dan juya ya kalli Hajji ya ce, "Hajjo, mom ta ce ki ƙara sati ɗaya sai ki koma." Ta yi murmushi ta ce, "Ba damuwa." Tare da taimakon Hajji suka shiga da kayan su ciki. Sai da ya tabbatar sun gama kwashewa ya danna hon. Ta leko ta window, ya miƙa mata manyan ledojin abinci. Ya ja motar ya gidan su Malesh. Ingila. Zaid ne kwance kan katafaren gadonsa yana waya da mami. Inda aka bashi Aiman ta dinga masa gwarancin ta har suka yi sallama, sannan ya kira Nasiba. Suka gaisa, ya tambaye ta jikin Nene, ta amsa masa da sauƙi. Suka ɗan yi hira, sannan ya gaisa da Nenen, ita ma ya musu sallama. Dan ya hau tunanin wanda zai musu grocery shopping, dan ya tabbata suna da buƙata. Baya son takurawa Rafiq, saboda abin da ya fahimta Rafiq has done more than enough, kuma baya so ya ƙure shi. Malesh ne ya faɗo a ransa, take ya kira wayarsa, ringing biyu ya ɗauka. "Hello Mahmud." Nan take ya gane Uncle Zaid ne, dan shi kaɗai yake kiran shi da sunan shi na asali. "Uncle Z, ina wuni?" Suka gaisa. "Mahmud, dan Allah ina so ka min shopping na kayan abinci da kayan buƙata na gida. Ina so ka kai wani gida na kusa da gidanku na layout." Yana nufin gidan su Rafiq kenan. Nan ya mashi kwatancen gidan, Malesh ya ce, "An gama, anything for Uncle Z. Bari in je yanzu ma, okay, bari maka transferin kuɗin." Da sauri ya ce, "No, akwai kuɗi a hannuna, Uncle Z. Don't be silly, son, I'm sending now." Murmushi Malesh ya ce, "Na gode," suka yi sallama. Nan take zai masa transfer ɗin 100,000. Ƙarfe 2:47 na rana. Sibi na zaune akan kujera ya tsuguna tana yi wa Nena tsifa. Nena da Hajja na kan tabarma a ƙasa, suka ji sallama. Da sauri Sibi ta zaro mayafinta kan igiyar shanya. Nena ta ɗaura ɗan kwali tare da amsa sallamar. Malesh ya ce, "Dan Allah nan ne gidan Nene?" Da sauri ta ce, "Eh yaro, shigo. Ni ce nan Amine ne." Ya ce, "To ina zuwa." Yara ya samu suka kwaso kayan ya ce su shiga da shi gidan. Mamaki ya rufe su Nene. Ana haka ne Malesh ya fi bayan su ya shigo. Yana ganin Hajjo ya buɗe baki. "La, Hajjo, ke ce a nan?" Ta ce, "Malesh, yaushe a gari?" Ya ce, "Jiya na shigo. Na tambayi mom kina ina, ta ce ba nan. Ta ce ai ko dai gani a nan." Ya durƙusa ya gaida Nene. Ta amsa cikin fara'a. Ya ce, "Ke ce Nene da gani?" Ta nuna kanta da yatsa ta ce, "Ni ce nan Amine na ‘yar mamman. Duk duniya ba wata Nene sai ni." Ta nuna Nasiba da hannu ta ce, "Nena Sibi kake ji." Ya juya ya ga wata aka ce wa Sibi, ya ga shi take kallo. Tsaf ta gano shi. Shi ne wanda kwanaki ya ce zai ba su lift ya ce sai ta cire niqab. Kuma shi ne abokin Arlema. Haka dai ta daure ta gaishe da shi. "Lord have mercy," cewar Malesh. Tuni Nasiba ta yi gaba da imaninsa, da ƙyar amsa mata fuskar shi cike da annashuwa. Hajja ta ce, "Malesh, wannan kayan fa?" Ya ce, "Uncle Zaid ne ya ce a kawo."
Nena ta cafe, "Allah sarki zai da bawan Allah. Allah shi biya ka saka da alheri. Mulush, kai ma na gode maka." Yayi dariya ce, "Nena, Malesh nake ba Mulush ba." Da suka yi dariya. Nan da nan Malesh suka ɗinke da Nene. Kwankwamansu iri ɗaya na surutu. Sai yi suke ta yanda kasan sun daɗe da sanin juna. Dama shi Malesh saurin sabo ne da shi. Nan Hajji ta zubo masa burabusko ya kwasa kamar ba gobe. Sai kallon Nasiba yake yi. Ita kuma sai murmushi take tana jin su da Nene. Har kusan la'asar bai da niyyar tafiya. Wayarsa ta yi ƙara. Ya ciro daga aljihu ya duba. Ya kalli Hajji ya ce, "Ɗan gidanki ne." Ta yi murmushi ta ce, "Rafik ho." Ya ɗauka yana faɗin, "My guy, how far?" Kusan sakan 3 bai yi magana ba. Can ya ce, "Kana ina? Na zo gida baka nan." Malesh ya ce, "Wallahi gani a ta gudun gida, Uncle Zaid ya aiko ni." Rafik ya tsaki ya ce, "Ina jiran ka." Ya kashe wayar. Nasiba ta tsira Malesh ido kamar tana jiran Rafik ya fito ta ciki. Nena ta ce, "Wannan uban 'yan ƙasaitan ne ko?" Malesh ya dariya ya ce, "Nena, kin san Rafik ne?" Ta taɓe baki ta ce, "Ai wannan sai kun haɗa mai da tofi." Yayi dariya ya ce, "Bari in je, sai na dawo." Ya masa sallama ya kalli Nasiba ya ce, "Bye, beautiful." Ita kunya ma ya bata, ta rufe fuskarta da tafin hannunta. Yana shiga ɗaki ya ga Rafik a kwance kan gado. Ya bubbuga masa ƙafa, kamar ba zai tashi ba. Ya miƙe suka yi side hug. Malesh cike da ɗoki ya ce, "I met her. Wallahi na ganta yau." Da ƙyar Rafik ya ce, "Who?" Malesh ya ce, "The love of my life, CB. Uncle Zaid ne ya aike ni gidansu yanzu in kai wa Nena saƙo." A dan tsorace Rafik ya kalle shi, kamar zai ce wani abu sai ya fasa. Bai damu da rasin amsa shi da Rafik ya yi ba. Malesh ya ci gaba da faɗin, "She's beautiful. Ai ka santa. Ta haɗu ko? Za mu dace?" Haka ya ishi Rafik da maganar Nasiba. Ya ce, "Guy, kana tunanin za ta so ni? Wallahi ina santa. Kawai ganinta ne a gefe na kamar an je hota. Ina ganinta na ji she's the one. Wannan shi ake kira love at first sight." Cikin kufula da ɗaga murya Rafik ya ce, "Will you shut the fuck up?" Malesh ya kalle shi da mamaki ya ce, "Guy, calm down." Rafik ya guntun tsaki cikin yanayinsa na kullum ya ce, "Ban ga dalilin da zai sa ka dinga min magana wata yarinya ba, duk ka bi ka ishe ni." Cikin ɗoki Malesh ya ce, "Fik, ba za ka gane ba, wallahi ina son ta. Sosai fa." Kamar ba zai ce komai ba dai ya ce, "She is innocent, don't hurt her." Da sauri Malesh ya ce, "Wallahi I won't, ita ba kamar sauran 'yan matan da nake tare da su ba ne. Wannan ta daban ce. Guy, ka bani shawara, ya zan yi?" Can cikin makogaro ya ce, "Tell her. Ban san me yasa ba, I lost the courage. Ba na haka ba da tun ɗazu na gaya mata." Rafik ya shiru ya ci gaba da latsawar shi bai ce komai ba. Malesh ya yi rigingine akan gado. Rafik ya ɗora wayar shi akan cikin Malesh. Da sauri ya tashi ya ɗauki wayar Rafik ɗin ya duba. Kan screen ɗin ya ga message ya karanta. Ya kalli Rafik don neman ƙarin bayani. Guntun tsaki yayi ya ce, "The girl's number." Wani irin super Malesh ya duro ya runguma Rafik. "Dan Allah number ta ce? Kai, na gode bro, na ji daɗi wallahi." Rafik dai bai ce da shi komai ba. Malesh ya copying number yayi saving a wayarsa. Tana tsakiyar su Nena suna hira, wayarta ta yi ringing. Ko da ta duba new number ta gani. Ta ɗauka da sallama. Muryarta ya fi komai daɗi. Cewar Malesh a cikin ransa. Sannan ya amsa ya ce, "Hello beautiful." Wata ajiyar zuciya ta saki ta amsa da "Ina wuni?" Dan ta san mai muryar. Ya ce, "Kin gane mai magana ne?" Cikin kunya ta ce, "Eh, to waye?" Ta yi murmushi ta ce, "Ya Malesh ne." Wayyo daɗi, ya Malesh. Karo na farko bayan rasuwar Rafi'a, ya ji an kira shi da wannan sigar. Ya ce, "Sibin ne, you are a blessing. Kin ji voice ɗinki kuwa?" Kunya ya bata sai ta kasa bashi amsa. Ya ce, "Are you there? Kin yi shiru." A hankali ta ce, "I'm here." "Sibi, za ki zama ƙawata?" Ta yi dariya. "Ya kike dariya? Ba kya so zama abokinki ko?" A hankali ta ce, "A'a." Ya ce, "A'a me, kina so? Will you be my friend?" A hankali ta ce, "Yes." Dariya jin daɗi ya ce, "To let me warn you. My friends usually say I'm a sweet soul. Abin nufi shine wata rana abokantakanmu za ta iya rikidewa ta koma soyayya." Dariya kawai ta yi. Nan suka sha hira da Malesh, dan shi ɗin akwai zance. Sun daɗe suna waya inda ya shaida mata zai zo gobe, don jibi zai wuce Kano inda yake service. Washe gari. Ƙwanƙwasa ƙofar ya yi, sai da ya kusa minti 3 kafin ya zo ya buɗe masa. Hararar shi Malesh ya rawa a ta gefen shi ya shige cikin ɗakin. Da ƙyar Rafik ya ce, "Sorry, I missed your call." Malesh ya ce, "And you don't call back." Guntun tsaki Rafik ya ce, "I said I'm sorry, didn't I?" Malesh ya kuli ya miƙe zai fita. Da sauri Rafik ya riƙo shi. Kasa magana ya girgiza kanshi. Malesh ya dawo ya zauna. Rafik ya ce, "Look, wannan anisar banzan ce take takura min, shi yasa na kulle ƙofata. 'Cause duk abin da nake yi mata ba ta zuciya. So da ka kira ni I thought ita ce, shi yasa ban ɗauka ba."
Malesh ya girgiza kai cikin takaici. Ya aka yi sunana da nata yi kama da har zaka zaci ita ce? A taƙaice ya ce, ban duba wayar ba. Oh Lord have mercy, cewar Malesh. Da sauri Rafik ya ce, ka yi kyau sosai, ina zaka je ne haka? Ya faɗa haka ne don kawai ya batar da zancen, don ya san Malesh da mita kamar Nenan CB. Malesh ya murmushi ya saki fuska yana faɗin, gidan Nena zan je, zan je in musu ban kwana. Rafik ya tsaki ya ce, do you really have to go there? Malesh ya amsa da sauri, yes, my other half is there. Wani guntun tsaki Rafik ya sake yi tare da kwanciya akan gado. Malesh ya miƙe ya ce, Fik, bari in je sai na dawo. Da sauri Rafik ya ce, wait. Da mamaki Malesh ya kalle shi. Rafik ya ɗauke idonsa don baya so su haɗa ido ya ce, I'm bored, I'm coming with you. Bai jira cewar Malesh bai fice daga ɗakin. Cikin mamaki Malesh ya maimaita he's bored. Sabon salo, wai gemu a kafaɗa. Yau Rafik ne yake cewa he's bored. Shi da bai iya kulle kanshi a ɗaki ba na tsawon kwanaki, baya komai. Lalle kam, to wataƙila ya fara canza halinsa ne. Allah ya sa, don ko sai na fi kowa farin ciki. Ya fita tare da kulle ɗakin da mukulli ya bi bayan Rafik. A bakin zauren gidan Nena Malesh ya doka sallama. Assalamu alaikum. Daga cikin Nena ta amsa tare da cewa bismillanku. Malesh na gaba, Rafik na bin shi a baya sai kamshi ke tashi. Kamar an ce dole sai ya shiga. Ta windo Nena ta hango su, da sauri ta fito tana tafa hannayenta. Tana faɗin ga Malush ga Malush. Wani murmushi Rafik ya saki ba tare da ya sani ba. Suna haɗa ido da Nene saurin ɗaure fuska tare da kau da kai. Ko me yasa bai so ta ga murmushin shi oho? A fili Nena ta ce, can ta matse maka a matse matsin wandonka. Malesh ya fashe da dariya. Ya ce, Nena ke da wa? Ta juya ta kalli Rafik da ya haɗe gidan sama da ta ƙasa. Nena ta ce, ni raba ni da wannan mara fara'ar. Sannun ku da zuwa dai. Ta buɗe baki ta ce, CB, fito da tabarma ga Malesh da Dunku. Malesh sai dariya yake ta yi. Hajja ta fito suka gaisa da Malesh. Ta dubi Rafik ta kira sunansa. Murmushi kawai ya mata ya ɗauke kai. Nena dai sai ikon Allah take kallo. A ranta ta ce, lalle yaro, ka zo gidana ka dinga sha min kunu? To uban tauri ma ya ci uban shi. Ta gyaɗa kai ta shiga kicin don ita kaɗai ta san me za ta yi wa Rafik. Nasiba ta ji daɗin zuwan su. Ta ɗauko tabarma ta fito kanta a ƙasa ta shimfiɗa musu. Malesh ya fara zama sai Rafik. Malesh ya bi ta da ido. Ta durƙusa a gefen Rafik da ke zaune ta ce, ya Malesh, ina wuni? Malesh ya ce, lafiya lau beautiful, ya jikin Nene? Nene ta ji sauƙi alhamdulillahi. Kafin ya ce wani abu wayar shi ta fara ringin. Ya ɗauka. Nasiba ta kalli Rafik. Duk da ba ita yake kallo ba ya san shi take kallo. Kamar an ce ya kalle ta, idanuwansu suka haɗu, ido cikin ido suke kallon juna. A sanyaye Nasiba ta ce, Hamma ina wuni? Tsaki ya ɗauke kansa, ko a jikinta ta tashi ta koma ciki.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!